Sagiru bi lamanihi fala tahillu lahu bintu zawjil mar'a. Don haka idan mace ta shayar da yaro, to ‘yarta ta zama haram ga wannan yaro, ba zai aure ta ba saboda ‘yar uwarsa ce, ba zai aure ta ba. To kuma ba ita kaɗai ba, idan mace ta shayar da yaro, mace ta shayar da yaro, ita wannan matar tana da kishiya, matar tana da kishiya, kishiyar tana da ‘ya, wannan yaron ba zai auri ‘yar wannan kishiyar ba. Me dalili? Saboda mijinsu ɗaya ne. Mace tana shayar da yaro, ita wannan matar da take shayar da yaron ai tana da miji, shi mijin yana da wata mata, wannan matar ta haifi yaro, to wannan yaro da aka shayar da shi ba zai auri 'yar kishiyar ba. Kaga dai kishiyar ba ita ce ta shayar da shi ba, amma ba zai aure ta ba. Don me? Saboda mijinsu ɗaya ne. Mijinsu ɗaya ne. Mijin wacce ta shayar da yaron shine mijin waccan matan da ta haifi yarinyar, saboda haka ‘ya'yan kishiyar ma ba zai aure su ba. Kaga kenan wannan yana nuna akwai tasiri ta sashin mijin da yake mijin matar da take shayar da yaro, kamar yanda ake samun dangantaka a tsakanin yaro da wacce ta shayar da shi, haka nan kuma ake samun dangantaka a tsakanin yaro da mijin matar da ta shayar da shi. Wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar a cikin Alkur'ani, kuma wannan ita ce fahimtar akasarin malaman sunna. Ibn Hajar ya ce zahabal jumhur min as-sahaba wa tabi'ina wa fuqaha'il amsari, da sahabban Annabi Muhammad da tabi'ai da manyan masana na biranen duniya, ya ƙirga su ya ce kamar al-Imam al-Auza'i, kamar al-Imam sauri. Idan aka ce al-Imam al-Auza'i a yankin Sham babu kamar shi. Idan aka ce al-Imam Abu Hanifa a yankin Iraki babu kamarsa. Idan aka ce Ibn Jurayj a yankin Makka babu kamarsa. Idan aka ce al-Imam Malik a yankin Madina babu kamarsa. Ya ce da al-Imam Shafi da al-Imam Ahmad, wannan ita ce fahimtar su gaba ɗaya. Ila anna labanal fahali yuharrimu. Idan mace ta shayar da mutum, to kamar yadda dangantaka take haɗuwa a tsakanin yaron da ita wannan mata, haka nan kuma dangantakar tana haɗuwa a tsakanin yaron da mijin matan. In ka lura, shi yasa aka samu baffa wannan dan uwa na Aisha, wannan dan uwa na Aisha da ya taho wajen Aisha, Aflahu, a lokacin da ya nemi ganin Aisha taki, yake mata bayani, ya ce ai ni baffanki ne. Ta ina ya zama baffan Aisha? Saboda shi kanin mijin matar da ta shayar da Aisha ne. Ashe kaga kenan dangantaka tana haɗuwa a tsakanin yaro da mijin matar da ta shayar da yaron, kamar yadda dangantaka take haɗuwa tsakanin yaro da ita wannan matar. Wannan shine, wannan ita ce fahimtar akasarin malaman sunna. Shi yasa Ibnu Hajar ya kawo wannan hadisin dan ya nuna maka shayar da yaro yana da tasiri a tsakanin yaron da matar da ta shayar da shi, kuma yana da tasiri a tsakanin yaron da mijin matar da ta shayar da shi. Mijin matar da ta shayar da yaron shi ma akwai dangantaka a tsakaninsa da yaron da aka shayar. Wannan yana Kitabut Tamhid a mujallar na 8 shafi na 242, da kuma littafin Almudawwana, yana littafin Almudawwana mujallar na 2 shafin 296, yana Kitabul Ummi na al-Imam Shafi'i mujallar na 5 shafi na 37. Haka nan Kitabul Muhalla yana shafi na 2 a mujalladi na 10.